Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A yau wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV za ta waiwayi adon tafiya, inda a yau ya cika sama da shekara ɗaya cif-cif kenan sai Sayyidi Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa yake ba da shelar cigiyar malamin Sheikh Nasiruddin Albani a hadisi. Har yanzu ba a samu wanda zai kawo cikakken malamin Nasiruddin Albani a hadisi ba, wanda ya koyar da shi ilimin hadisi ba. Inda har yanzu Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa yana nan a kan bakarsa na ko da za a samu wanda zai kawo malamin Albani a hadisi, ba a samu ba. Shine aka waiwayi adon tafiya, yanzu aka ƙara kawo karatun da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya gabatar na ruɗanin Albani a hadisi kashi na shida. Yanzu insha Allahu a saurari wannan karatu, za a ji abubuwa da Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya zayyano a game da shi Sheikh Nasiruddin Albani, da waye malaminsa na hadisi, da kuma yanayin yacce ya yi mu'amalarsa da iyayensa da dai sauransu insha Allahu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu haɗa ku da malam wanda Sarki Zaki shine mai gabatarwa. Kafin nan a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, sannan a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji. A ba mu sani ba ko za a samu wanda zai kawo mana malamin Albani a cikin Izala da Wahabiyawa da Salafawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK, muna tare da babban shehi na Sheikh Nasir Sunna. Sheikh Nasir Sunna muna tare da shi akan wannan layi da za mu zo da karatu mai suna wai rudani da Sheikh Nasir Din Albani ya shigo da ita a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, kan haka za mu dan je break na minti 1 mu ji wannan kasida na Annabi sallallahu alaihi wasallam mu sake dawowa.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayyidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
Kowane iri.
Hakuri, mun dawo ma ban san mun dawo ba. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK. Jama'a, muna tare da Sheikh Nasir Sunna akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, karatu da Malam Nasir zai yake yi akan rudani da Sheikh Nasir Din Albani ya shigar da ita a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za mu ci gaba da wannan karatu. Jama'a, kaman kan da Malam Nasir yake faɗa a cikin karatuttukansa, wannan karatu kuma wannan shafi Wannan shafi, jama'a, ina maimaitawa, wannan shafi, wannan karatu da Shak Malam Nasir Shak Ado Musa yake karatu, ba a rufe wa kowa ba. Insha Allahu, kai da kake ganin abin da Malam Nasir yake faɗa ba haka ba ne, saboda Malam Nasir wai ya daɗe yana bahasi akan haka, ba ya fito ba ne gaya, ya fito sagaga ya zo yake magana akan wannan karatun da yake yi ba. Kai da kake da na cewa akan wannan karatu da yake, wallahi akwai hanya, ka zo za mu baka hanya mu ji kai kuma naka. Kuma wannan shafi, kowa kake da karatu a kansa kake ganin cewa abin da ake faɗa, shi yasa muke da malluma na fanni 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 daban daban. Insha Allahu akwai hanya, ka zo za mu buɗe maka hanya mu zauna mu yi karatu da kai abin da kake faɗa. In haka ne, ai abin da mallumman wanda kake faɗa ya shafe su za su zo su gaskata ka. In kuma ba haka ba ne, za a zo a buɗe maka a nuna maka cewa abin da kake faɗa fa wala Allah fahimtar ka ne, amma ba haka ba ne. Kaman kan da Malam Nasir Shak Ado Musa zai mana karatu akan. Kuma na ji daɗin Malam Nasir tun da farko, day one da Malam Nasir ya fara karatu, ya nuna cewa fa ba ya rufe wa kowa hanya ba ne. Kuma ka duba title da ya ba wanga topic, ya ce wa Shak Albani. Shi yasa kai da kake zaune gefe, wala Allah kai baka fahimci abin da Malam Nasir yake faɗa ba. Malam Nasir ba fa ya faɗa Shak Nasir Din Albani ba malami ba ne, a'a, ya yarda malami ne, amma ta fannin hadisi da yake kawo mana wannan a mishkila a cikin wannan, kuma a ganinsa akwai waɗanda suka yi wahala a cikin waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce maka Imam Bukhari, kuma a ce maka Muslim, da yake ganin cewa kamar a'a, su hadisansu, bi ma'ana Sheikh Nasiruddin Albani yana iya da'afa kuma yana iya saha akan abin da su suka sha wahala suka nakalto, suka je suka nemo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa jama'a, karo na shida ke ga da za mu ci gaba da wannan karatu, amma insha Allahu ina gani zan takaita zance mu ci gaba da karatu da Malam Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Shak. A Shak, wurinka ka sa mute, wurinka yana kan mute.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، Da farko ina mika gaisuwa irin ta addinin musulunci ga dukkanin 'yan uwa wanda suka kasance tare da mu a wannan shafi mai albarka ƙarƙashin jagorancin wato shugaba na Rasulun Aminun, Sarki Zaki MKK.
Shehi na. Allah taimake shehi na.
Sannan kuma kamar yadda kowa ya sani, yau shine insha Allahu zamanmu na shida kenan da sunan karatu akan wannan mas'ala wanda muka ɗauko mai dogon zango, mas'alar da take magana domin ba da kariya ga hadisan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan masu bibiyan mu suna tune, wannan karatu ne wanda muka ɗauko shi domin mu yi nisan tafiya, wanda muka yi wa suna da ruɗani, wanda a Sheikh Muhammad Nasiruddin ibn Sheikh Muhammad Najati Al-Arnauti Al-Albani ya kafa a cikin fannin ilimin hadisi. Wato abin da ya sa muka sa wannan suna, karatun ba mu so ya ja tsayi a iya maganan sira zatiya na shi Albani ba, saboda ba buƙatar mu shine mu bayanin zatin Albani ba, buƙatar mu shine mu zo da abubuwan da muke ganin kurakurai ne, tun daga kan abin da ya shafi aƙida, tun daga kan abin da ya shafi irin ayyukansa da ya yi a cikin ilimin hadisi, wanda aka maida magabata baya aka saka shi gaba ya zamo shi ne jagoransu, wanda har wasu suke masa kallon sahabi ne, sai da yanda suka ga ake ɗaukaka shi mukamin dukkanin wani malami da aka san shi da wanda ba a san shi ba. Kamar yadda muka yi bayani tun farko, wannan karatu ya shafi dukkanin musulmi, Bayi da fanni guda ko ka ce wannan karatun ana yi ne domin 'yan ɗariƙa, ko ana yi ne domin 'yan izala, ko ana yi ne domin 'yan shi'a. A'a, wannan ana yi ne domin shugaban halitta annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaba a farko, shine shugaba a ƙarshe, shine jagoran mu, shi da shi muke koyi, da shi muke aiki, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi duk abin da ya faɗa furucinsa babu son zuciya, face ma annabi yana magana ne akan abin da yake wahayi. To kamar yadda ƴan uwa suka sani, mun ɗauko karatu akan nukɗoɗi masu tsayin gaske, wanda nukɗa na farko wanda shine muka yi bayanin ta'arifin Albani, wane ne Albani, da kuma shin ya cancanta ya zama ɗalibin hadisi. Abin mamaki yau shine karatunmu na shida na cewa shin Albani ya cancanci ya cika sharuɗan ɗalibin ilimin hadisi, wanda har izuwa yau da godiyan Allah sharuɗan da muka karanta wanda malaman duniya kaf suka tafi a kayi, har yau ba a samu Albani ya cika su ba. Da dukkanin inda aka cika duniya da faɗin cewa Sheikh Albani, Sheikh Albani, har yau mun bibiyi ɗalibai, mun bibiyi malamai. Bayan mun gama bibiyar littattafai gwargwadon fahimtar mu da gwargwadon bibiyan mu da gwargwadon abin da Ubangiji ya haska mana, har yau mun gaza samun malami ko da ƙaramin malami ne, balle wanda ake ambatansa da suna dakta dakta dakta, wanda mun samu malaman da suka hau mimbari, wanda suka fito suka yi magana da sunan ba da kariya ko sunan warware karatun da muka yi, manyan malamai da aka san su da sunan manyan malamai kusan malamai 17 wanda aka turo mana muryarsu. Wasu daga cikinsu sun kai mun danna muryarsu a wannan shafi, musamman daga cikin wanda suka yi magana kwanan nan a gidajen rediyo da shauransu. Mun zo mun warware maganganunsu duk da ba mu gama warwarewa ga baki ɗaya ba. To amma mas'alar da muka ɗauko, ƴan uwa, muna ƙara tunatar da kowa shine a iya bincike na fannin ɗalibta na ilimi, a fannin ilimi na diraya da riwaya, Albani ba shi da hazzin da ya zamto ya tura malamai a kujera, ya hau ɗaram, ya zauna a kuma mimbarin gabatar da magana akan manzo Allah, zama shine muntahal gaya wanda za a nuna shi a wannan zamani. Wannan ko mun tabbatar ba da iya fahimtar mu ba, hatta daga cikin wa'inda suke tsare kunsa wahabiyawa kuma wanda suke yan izala ne sun faɗi wannan magana. Ashe yan uwa, bai kamata mu zamto abin suka ba idan mu mun zo mun faɗa a ta usulubin da ya dace ta hanyar nuna littattafai. Bakin cikin littattafan ya kamata a duba. Har yau ban faɗi harafi wanda yake namu ba ne, sai dai abin da mu ma muka gani a littafi muka faɗe shi. Kuma alhamdulillah yau karatunmu kenan wanda an ɗauki dogon zango kusan wata 3 da fin haka ana gabatar da wannan karatu, ba a samu wanda ya zo ya ce mun biya littafi kaza da muka ce kaza ba, ba haka ba ne. Hasali wasu wanda suka yi karambani suka yi garaje sun faɗa abin da ba haka ba, suka zo suka ce mun ce ba haka ba, ko muka zo muka tabbatar wa duniya kuma kowa ya gani haka ne. Daga cikin abubuwan da muka tabbatar wa duniya, Albani a iya bibiyan da muka yi bai zauna a gaban wani malami yake ya koyi.
Shek, duba networking ka yana break. Da ka duba networking ka yana break.
Wannan kowa ya gani, mun haska littattafai, ba littafi ɗaya ba littafi biyu ba.
Assalamu alaikum. Assalamu na. Yanzu kamar ya tsaya, ci gaba.
Na'am.
Ya tsaya. Eh, dazu networking ka na break. Amma ci gaba mu gani.
Duk fara maganar mu na wannan katsa-katsan.
A'a, daga ɗazun nan ne, amma yanzu ya tsaya, ya tsaya. Ya sa mu je.
Na'am. To alhamdulillah. Ka faɗa maganar cewa ba shi da malamin ilimin hadisi. Wannan fanni mun tabbatar bayan mun zo da sharuɗa daga wajen malaman duniya, ya tabbata ma dukkanin ɗalibi a bayyane cewa lallai Albani ba shi da malamin hadisi, sai dai shi ɗin kamar yadda ya faɗa yana da baiwa. To wanda ya gaskata baiwan ya gaskata, wanda bai gaskata ba zai nemi dalili. Cewa shi jarida ce kawai ta jagorance shi har ya zama shine muhaddis, ya zama shine alhafiz, ya zama shine kuduwa a fannin ilimin hadisi, ba tare da cewa wani malami ne wanda ya gan shi ya karantar da shi ya tabbatar da cewa wannan wuyanka ya yi kauri ba. Na biyu, bayan mun tabbatar da wannan a karatunmu, mun zo cikin jawabin mu mun ɗan yi shimfiɗi, muke faɗin cewa babansa sufi ne. Wasu daga cikin karambaninsu suka ce wannan kalmar da muka yi na cewa babansa sufi ne ba haka ba ne.
Kowa ya ji a yanda muka daddala karatu, mun tabbatar da sufancin babansa. Hasali shi kanshi Albanin sai da muka nuna yanda ya tasirantu da tasawufu da kansa da harshensa, shi da kansa yake faɗi. Ashe wannan maganganu ne wanda babu kumbiya kumbiya a cikin su, babu jana baya a ciki, wanda nukudodi suna nan daban-daban. Wanda daga nukudodin da zamu tashi gaba shine nukda akan aƙidunsa, wanda daga yau karatunmu za ta fara saka ɗan ba akan aƙidan Albani, ta inda yake ganin kowa ba akan daidai ba sai shi. Domin wannan da ka duba karatunsa da ka ga haka yake a bayyana, wannan karatu yake, kowa bai kan daidai sai shi. Sannan kuma
Haka ya faɗa ko haka ya zana?
Za mu zo kai, ai duka wannan idan mun zo ba littafi muka ja muka karanta ba, za mu zo mu buɗe karanta mu karanta, wanda duk da dai mun karanta a baya, amma za mu zo kai daga cikin aƙidunsa wanda da mu iso kai za mu dira aƙidu wanda suke gurɓatattun aƙidu akan janabin zatin Allah, zatin Allah kansa, da irin yadda Albani ke kallo Ubangiji wanda ya saba da jumhurin musulmin duniya gabaki ɗaya, da irin yadda yake abbara shugaban halitta Annabi Muhammadu, yadda yake mu'amala tsakaninsa da girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yadda yake mu'amala tsakaninsa da malaman duniya da makamancin wa'innan suna nan daban-daban wanda za mu zo mu karanto, wanda za mu kuma dara akan hadisan da ake ce yayi aiki akan su, ya zamto cewa ba za ka kawo hadisi ka faɗi ingancin Imam Bukhari ko Muslim ba, sai dai Albani ne kawai in ya inganta, in ka kawo ba wanda zai tambaye ka, shikenan ka ci banza. To wannan abin za mu gani, shin ya cancanta mu yi ma wannan riko ido a rufe? Ya cancanta musu ma wannan? To idan ya cancanta za mu tabbatar da gwargwadon fahimta. Har yau ni ina da wani maukifi daban akan Albani wanda insha Allah ina ga zan faɗe shi hala a ƙarshen karatunmu. Amma yau insha Allah shine karatun da za mu yi a ƙarƙashin tarihin Albani, wanda daga gaba kuma ba ya bar maganar tarihi, sai dai mu koma karatu akan abin da ya shafi gogayyar littafi da littafi. Kamar yadda yan uwa suke ta tambaya ta, wasu daga cikin manyan malamai daga Wahabiyawa sun kira ni wanda ina ganin kimarsu, wasu kuma ba malamai ba ne, ɗalibai ne, wasu su 'yan kasuwa ne, wasu kuma abokai ne na mu'amala, wasu gari ya haɗa mu, wasu makaranta ya haɗa mu, wasu kuma zan iya cewa malamai na ne, domin akwai wa'inda ina kallon su da cewa lallai wa'innan malamai ne, duk da cewa muna da saɓanin fahimta. Da yawa wasu sun kira ni sun roƙi cewa su a ganin su mu aje topic da sunan cewa ruɗanin da Malam Albani ya kawo a cikin ilimin hadisi, mu koma karatu akan mas'alar kawai, domin wannan kamar muna tattauna ne akan Albani, ina me Albani a addini, me Albani a addini, zai iya yin kuskure, zai iya kaza. To ayya ƴan uwa, ina mai baku haƙuri, ban ki shawarin manyan malamai da wasu abokai da shawaransu da suka shawarce ni ba, amma ina mai tunatar musu da wani abu ɗaya. Karatunmu da muke kai, Albani kusan a yau an shigar da shi, an murɗa shi yanda ka san waya tsakaninsa da maganan Annabi Muhammadu. Idan Annabi ya faɗa, da yawa akwai wayanda in dai baka ce Albani ba, to kallo suke ƙarya kai. Wannan sai ya zama wajibin duk musulmi a san menene mawkifin Albani a musulunci, sannan menene mawkifin shi a wajen malaman hadisi. Sannan Albani ya zo da sabbin aƙidu wanda da kansa ya yi iddi'a'in haka, ya yi da'awar haka tun daga kan tauhidi, wanda da kansa ya faɗa, za mu tabbatar. Wanda kuma duk wanda yake yi saɓanin wannan kuskure ake ɗaukan sa yake kai ko kuma ɓatacce ake kallon sa. Wanda ashe ya kamata wa'innan abubuwa duk mu dube su da idon dubawa da yanda ya tabbata a ilimi mu tabbatar da su. Sannan abzatin Annabi Muhammadu ya zo da sabon abubuwa, sannan ya zo wa ɗalibansa da wani abu wanda shine yau da mu zauna a kayi, shine ruguza darajan iyaye, ruguza kimar iyaye da da'awar cewa na gane abin da ba su gane ba, ko da kuwa yaya iyayen nan suke. Dalili ko shine idan mun bibi tarihinsa, wanda yau za mu buɗe da Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil alamin sayyidina Muhammadin ashrafil khalqi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa man wala bi ihsanin ila yawmiddin. Abinda yau za mu tashi ga karatunmu kamar yadda muka faɗa, mun jima muna karanta a karatunmu, wasu suna ji, wasu kuma ba su ji ba, amma sun dai ji labarin cewa an ce mun ce, kuma abinda muka ce ba haka ba ne. Abinda kuma muka ce za mu tabbatar da shi ta hanyar littattafai, ba ta hanyar faɗi sanka ba. Da yawa abin da ya sa muke alfahari da mutanenmu da ɗaliban ilimi, muna alfahari da ɗaliban ilimi, ba muna alfahari da kanmu ba. Kuma muna nema a wajen ɗaliban ilimi, duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi gwargwadon abin da ya bashi, to za mu yi itirafi da shi gwargwadon fahimta da gwargwadon yadda aka zo mana da wannan abin. Kamar yadda kowa ya sani, A dukkanin abin da ake nema a wajen malami na farko kafin ilimi ana neman tarbiyya. Abin da ake fara nema a wajen malami kafin ilimi ana neman biyayya. Ya kamata yau za mu duba wane ne Albani ta hanyar iyayensa. Domin duk wa'innan karatun da ba mu so shigansu ba, wa'innan duka suna cikin hawamish ne na karatunmu. Abubuwa ne wa'inda ba mu shirya a karatunmu za mu shigo musu ba. Amma wasu daga cikin ɗalibai
Eh, amma Sheikh haƙuri da Sheikh Akram kala, ina gani da mun shiga kan karatun wannan hadisan rudanin, ina gani da baka ga yafi ba.
Ai yanzu ma rudanin ne, su ma rudanin ne wannan.
Eh, akan hadisan dai ko?
Shi ma akan hadisai ne ai.
Okay. Na'am.
Dalili shine ba hadisan annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah ke cewa laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham sagirana aw kama kala sallallahu alaihi wasallam. Suna nan kaca kaca kuma fannin ilimin hadisi haka ta ba da ke yi. Kaman wasu daga cikin malamai irin su Bin Baz, irin su Ibn Usaimin, babu wanda muke da daman mu yi faɗin basi akan sa irin wannan fannin, saboda bai shiga fannin jarhanta wasu da addala su a matsayin cewa shine amirul mu'minin ko Hakim akan hukuncin su ba. Amma shi fanni ne mai faɗi wanda hakan ya kamata a yi a fannin wato ilimin hadisi. Abu na farko kamar yadda muka faɗa, abin da za mu fara dubawa salahiyya. Mun faɗa a karatunmu cewa lallai irin rayuwar da shi Sheikh Albani da iyayensa babu zagi a ciki, kuma muna roƙon ƴan uwa kar su yi zagi. Abin da mun muke faɗi shine idan mun karanta littafi ba za mu so mu ƙara akan kalmar littafi ba, kuma wanda suke bibiya su je su duba su ga shin abin da muka faɗa haka ne. In haka ne mun baka littafi mun baka shafi. Kuma godiya wa Allah ko yau wasu daga cikin ƴan uwa wanda suke wahabiyawa ne sun kira ni ta hanyar fuskar adalci da cewa abubuwan da muke yi sun ƙoƙari sun bibiya tun da kan na farko har zuwa kan na biyar. Idan dai muka buɗe littafi muka karanta, sukan yi ƙoƙarin su samu abin ko da ba su fahimce shi yanda ni na fahimta ba, amma sukan ga dai akwai maganar. Sai dai su la'alla za su awwala shi ba ta inda ni zan awwala ba, zan tafi ne in faɗi yanda littafi ya faɗa, tunda ni ban san menene manufan karatun ba, amma na san ga abin da aka faɗa. Da farko shine, amma yanda muke faɗi cewa shi Sheikh Albani ya kai ga yayi shekaru aru aru baya bin babansa sallah. Ya kai ga cewa yana kallon babansa a ma'auni wanda kawai da ka cewa dan wuta ne, ma'auni na ɗan bid'a, ma'auni na mai bautan kaburbura, ma'auni makamantan irin wa'innan ma'aunin. Wanda kuma wannan mahaifi nasa, kafin mu shiga karatu dole mu tabbatar wa duniya waye ne Sheikh Nuhu Najati Al-Albani Al-Arnauti, waye baban Sheikh Albani? Shin wannan Sheikh Nuhu Najati ɗin nan wane ne shi? Wani jahili ne wani ko wani mai saban Allah ne? Waye shi tukunna? A ɗan takaitaccen takardu daga bakin Albani daga almajiransa. Na'am. Sheikh Muhammad Nuhu Najati shine mahaifin Albani, wanda muka ji labarin cewa an samu matsala tare da shi. Mutum ne nagari, bawan Allah ne, sufi ne daga cikin sufaye, malami ne daga cikin manya-manyan malamai wanda ake itirafi da su, ɗaya ne daga cikin masu shiryarwa zuwa ga bin Allah, malamai ne suka tsaya wajen karantar da al'umma. Wannan shine mahaifin Sheikh Albani, tare da dukkanin saɓani, amma wannan haka yake a tarihinsa. Duk littafin da ka bi, hatta Albani da ya yi ta ƙoƙarin ya soki babansa, ya tabbatar da cewa babansa malami ne, ya tabbatar da cewa Karatu zai tabbatar, ya tabbatar da cewa malami ne, ya kuma tabbatar da cewa mutum ne mai addini.
Ya soki babansa.
Idan mun ɗauki littafi na farko, tarjamatun mujazatun li fadilatil muhaddis al-sheikh Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani wa adwa'un ala hayatihi al-ilmiyya, wanda Dr. Asim Abdullahi Al-Qaryuti ya rubuta wannan littafin a matba'an Darul Madani littiba'ati wan nashri wat tawzi, wanda wannan malamin da ya rubuta al-ustaz babba ne daga cikin malamai, ustazun bi jami'ati al-islamiyya a bil madinati munawwara, ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suke karantarwa a garin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin makarantar nan dai wanda mun san a shi Albani ana cewa shi ma yayi karantar a cikin makarantar. To ɗaya ne cikin almajiransa kuma malamai a cikin almajiransa. Da kansu da yake bayani a shafi na 3 Yana maganan wane ne Albani. Yace kana al-Albaniyu min usratin faqiratin mutadayyina. Wannan kana din akwai maganganu da yawa. Albani ni ne na ƙara fassara mai karatu, saboda tun daga kan kana yana bayanin wato an haifi wane wane Albani daga kabilar ina, sai ya ce min usratin faqira, an haife shi daga kabila, wato daga dangi matalauciya, wato ba dangin masu kuɗi ba ne ko ɗan sarakuna, a'a, amma talakawa ne mutadayyina wacce suke riƙe da addini, talakawa masu riƙe da addini. Waye wa inna talakawa masu riƙe da addinin? Alaiha at-tabi'u al-ilmi, wanda duniya sun sani, an shaida ga wannan kabilar su ko kuma da gidansu Albani cewa babansa ɗin nan an musu stamp na ilimi. Duk yanda suka je an sani cewa babansa malami ne. Me dalili? Istakharraja waliduhu Alhaj Nuhu Najati. Babansa Alhaji Nuhu Najati ɗin nan ya fita daga wani makaranta wanda an san wannan makarantar. Wannan makarantar ta masa shaida cewa shi malami ne. Fil ma'ahid ash-shar'iyya fil asim al-uthmaniyya al-Astana, wanda wannan makaranta wato ma'ahid ash-shar'iyya a babban birni na Istanbul wanda da ake ce mata Astana, babansa a nan yayi karatu. Bayan kuma yayi karatu aka yadda malami ne, sannan waraja ila biladihi, ya komo garinsa, garinsa Albania kenan, haisu sara marji'an linnasi yu'allimuhum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Haisu sara marja'an linnasi yu'allimuhum wa yurshiduhum. Babansa sai da ya zama marja'i a fannin ilimi, mai karantarwa kuma mai shiryarwa zuwa ga Allah. Wannan ku riƙe wannan tarihin. Wannan ba aibi ba ne, abin da gaskiya tabbatar. Baban Sheikh Nasiruddin Albani malami ne, amma wanda aka zalunce shi ta hanyar ɗansa. Malami ne mai shiryarwa wanda yake kuma marja'i a fannin ilimi a cikin al'ummansa a zamaninsa. Wannan shine tarihinsa. Daga cikin bayanin da shi ya ci gaba da bayani, wannan bayanin kuma ba faɗi ba ne da ka Albani shi ya fara faɗin wa'innan maganganun. Yake cewa ba da an tawalla hukma Albaniya, bayan Almalik Ahmad Zogo ya zama shine ya koma ya hau kan kujerar mulki, karagar mulki na ƙasar Albania, sara fil biladi fi tariqi tahwiliha ila biladi Almaniya. Sai ya nemi wannan garin Albania, a juya garin ta hanyar a bar tsari na addini na Usmaniya da gargajiyantakan irin wa'innan mulkin, a mai da shi tsari irin na Turawa. Taqallada al-gharba fi jami'i anma'i hayatihi. Sai ya zamo wannan sarki Ahmad Zogo ya zo ya maida kansa yadda ka san Bature, halaye na Turawa, halaye na makamantansu, yana kuma so ya kallada wa mutane irin wannan. Daga cikin abubuwan da ya kawo shine a hana sa himar, a maida musulmai su daina sa kaya na karamci da shauransu, su koma sa kaya gajerun wanduna da makamantansu, da yin zanzaro da makamantansu, a cire niqab, wasu ma ba dan kwali. To sai ya zamto shi baban Sheikh Albani, saboda bin sunnan Annabi, wannan ya gagara rayuwa a wannan garin saboda bin sunnan manzon Allah. Yau wannan abin da muke faɗi, zagin iyayensa muke koyi su muke yabo ne. Duk wanda ya fassara cewa muna aibatawa, to shine yake faɗi saɓanin mu abin da wasu suke mana. Idan mun yi karatu muka biya su, kuma su duba iyayenmu wanda babu wani tsakaninsu su zage su. Mu ko kaga iya abin da za mu yi wa Albani, duk irin saɓanin da muke da shi, mu faɗi alkhairin iyayensa wanda duniya take ɓoyewa. Babansa shine sai da ya zamto ya kai wannan abun. Taqallada al-garba fi jami'an madi hayatihi fatawajjasa walidul mutarjam. Shi Dr. Alkaryuci yake bayani, baban Albani, domin shine al-mutarjam, ba al-mutarjim ba, ba walidul mutarjam, baban Albani da ake fassara bayani akan sa, sai ya zamto ya fahimci wani abubuwa wanda su ne hifatan, domin tsoro da addininsa, kar ya sake wa'innan mutane da mulkin su su zo su cutar da musulunci. Me yayi? Wa tawakka'a an yasu alhalu jiddan, sai ya ji tsoron hali zai yi tsanani makura sosai. Fa qarrara alhijrata ila bilad ash-sham firaran lidinihi, firaran bidinihi. Sai ya ce ba ma zan rayu a garin da ake shirin saba ma Allah, ake shirin canza addini a hanyar a shirin tsari ba, ba ma zan iya rayuwa a wannan garin ba, sai dai na yi hijira. Babansa saboda tsoron Allah Garin da ma ya ga ana saban Allah dan kare ya ga mata tsirara.
Assalamu alaikum Shek.
Kawai fa duba kallon mata
Shek, ka duba wurinka akwai dan miskila. Networking ka yana break. Assalamu alaikum.
tsirara.
Assalamu alaikum.
Kar yana ganin mata tsirara. Kar a canza takalid na koma wani gari.
Shek,
Firaran bidinihi.
assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shek, duba wurinka nan yana break, akwai dan matsala, duba wurinka nan ka gyara. Ya haƙuri. Bismillah. Na bismillah yanzu.
Har yanzu? Na'am. Firaran bidinihi. Babansa domin
Assalamu alaikum Shek.
addinin sa
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
ya tsallake garin da yake mahaifansa. Wa khawfihi ala auladihi.
Shek, network na damun ka dai kaɗan kaɗan.
Wa
Assalamu alaikum.
khawfihi ala auladihi. Sannan ya ji tsoron min alfitani saboda daga irin wannan.
Shek, network, aha, good. Jama'a ku yi haƙuri, Shek ya dawo yanzu. She mu ci gaba, ku yi haƙuri. Network gun Shek Man Nasa Shek Ado Musa yana dan matsala kaɗan, ku yi haƙuri. Jama'a mu yi haƙuri, zai dawo yanzu, yanzu nan zai dawo.
ونمشي على نهج الأمين سوية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نتابعه فالكل جد متبعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على سنة الهادي على خير محيعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على سنة الهادي على خير محيعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نصوم كذا نقفو سبيل سمي دعي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وننفق لا نبقي.
To, alhamdulillah jama'a mun dawo, mun samu dan mishkila na network gun Shek Man Nasa Shek Ado Musa, amma yanzu mun sake dawowa. To, bismillah Shek.
Na'am. Yake bayani babansa saboda son addini ya gagara rayuwa a garin da ya ga cewa ba za a bi tsarin musulunci ba, har sai da ya hijira saboda tsoron ‘ya'yansa kar su tashi cikin fitina na kafirci. Wa waƙa ikhtiyarahu ala Madinati Dimashqa, ya nemi ya koma garin Dimashqa allati kanat ta'arrafa alaiha min qablu, wanda dama garin ya san garin Dimashqa ne fi tariqi zihabihi wa iyabihi ila alhajj, domin ya je aikin hajji, ya jajje aikin hajji. To a da kafa nan ne sai ya gane garin Sham cewa gari ne da suke da addini. Wa dafa'ahu ila zalika ma warada fi fadli hadhihi albilad, kuma garin Sham yana karantawa Syria min al-ahadithi wa du'a'ir rasul laha. Garin ma ya je garin ne ba don koyi ba sai domin ya samu albarkan addu'an Annabi Muhammadu. Dalilin da yasa ya tashi ya bar garinsa Albania ya koma garin Sham kenan da sama.
Wato bi ma'ana ma'aifinsa kenan.
To wannan haka zaka duba mahaifin Albani.
Ma'aifinsa kenan.
Eh, saboda abin da yasa nake so mu san waye shi, wasu sun fara tun lokacin da muka ce an samu saɓani tsakaninsa da mahaifinsa, sai suka fara zagin uban.
Na'am. Wa iyazu billahi.
Kaga wanda wannan da Albanin zai ji su da zai ce kuɗin nan ba ku da albarka.
Wa iyazu billahi.
Baban sannan malaminsa ne.
Shi kuma kansa Albanin zai zo yi muku bayani da bakinsa.
Allah ya saka alkhairi shehi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Yake cewa wannan a Littafinsa Hayatul Albani wa a littafi kuma na gaba, Hayatul Albani wa Afaruhu wa Sana'ul Ulama'i Alaihi, wanda Muhammad Ibrahim Ash-Shaybani ya rubuta, Maktabatu Saddawi su ma suka buga, lin nashr wa tawzi, shafi na 44. Su ma an ka duba zaka samu maganan disam cewa baban sannan ya yi hijira ne don gudu da addininsa, hatta da ƙarin wasu bayanai nuna cewa baban sannan bawan Allah ne, malami ne wanda yake ƙoƙarin riko da bin Annabi sallallahu. Kafin mu je gaba, abin da yasa za mu zo da maganar da ta warware wannan dalili shine idan muka koma littafin Albani a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, Silsilatul Ahadisi As-Sahiha na Sheikh Albani, mujalladi na 7, shafi na 614, Albani yana bayani, ya ɗauko magana daga fatawa na Ibn Taymiyya, yana bayani akan irin abin da ke ciki. Wakala fi safhatil akhira min al-madhkurat fi fadlin ay fi faslin kan akadahu fi fadli Sham wa ahli. Yana magana akan falalan Sham, babi da Ibn Taymiyya yayi a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. Albani sai ya kwafo wannan maganan, yana so shi ma ya bi babansa. Sai yake cewa wa fi hadha alhadisi bushra li ashabina alladhina hajaru min Harran wa ghayriha ila mahajira Ibrahim, ko ila mahajir Ibrahim. Sai shi Ibn Taymiyya yake cewa wannan hadisi yana nuna mana albishir mu da abokanmu wanda suka yi hijira daga garin Harran, domin shi Ibn Taymiyya asalinsa al-Harrani ne. To yi ne ke bayanin wanda suka yi hijira suka bar Harran suka Gomo garin Syria, Sham, kamar yadda baban Albani shi ma zo garin Sham, Dimashqa, ila mahajir Ibrahim. Yace ainan Annabi Ibrahim shi ma ya hijira. Sai ya karanta ayan Alqur'ani, wattaba'u millata Ibrahima, sun bi addinin nan ne na Annabi Ibrahim da irin al'adarsa suka yi hijira din. Wa dini nabiyihim Muhammad, sun kuma bi addinin annabinsu Annabi Muhammadu da ya bayani a hijira, sallallahu alaihi wasallam. Wa bayanu anna hadhihi alhijra allati lahum, sai yake bayani cewa wannan hijira da su suka yi ba'da kaza wala alla sawab ta'dil. Anan Albani wajen ciro magana Ibn Taymiyya sai ya gagara bambance shin abin da Ibn Taymiyya rubuta a wajen ba'da kaza ne ko kuma wala alla hijratihim ta'dilu hijrata ashabi Rasulillah. To Albani ya ce hijiran da wa'innan mutane suka yi, hijiran ta yi daidai daidai da hijiran sahabban Annabi Muhammadu, ta'adilu hijrata ashabi Rasulillah. Hijiran da baban Albani yayi daga garin Albania ya zo garin Sham daidai ne da hijiran sahabban manzon Allah. Amma ya ɗauko a nakalin magana Ibn Taymiyyah, amma yana yin nakali ne na wanda yake mai muwafiki, ba nakali na mukhalifi ba. Sai yake cewa wannan hijiran da baban san yayi, kamar yadda sabon Annabi suka je garin Madina suka gudu da addinin su daga garin Makka, haka baban Albani ya gudu daga Albania ya zo garin Sham don ya gudu da addinin sa. Li'anna al-hijrata ila haythu yakunu ar-rasul wa asaruhu, sun yi hijira yanda Annabi yake da kuma gurabban aikin Annabi sallama. Wa qad ja'ala mahajira Ibrahim ya'dilu lana mahajira nabiyina, ya ce yanda Annabi Ibrahim yayi hijira, to mu ma ɗaya yake da yanda muka yi hijira zuwa ga annabin mu Annabi sallam. Fa innal hijrata inqata'at bi fathi Makka, tun lokacin Fathu Makka hijira ta yanke. Duk da wannan maganan akwai khilafu wani bayani a cikin sa. To abin magana shine Albani sai sake daga alkalami bayan ya tabbatar da maganan Ibn Taymiyyah akan cewa babansa ya hijira ne irin hijira na sahabban Annabi koko irin na Annabi Ibrahim. Sai Albani yake cewa wa bi hadhihi almunasabati, sabida wannan dalili da na kana Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi irin nasa, ya yabi abokansa, to ni ma bari yi bayani akan nawa. Ya hiqqu li an aqula, duk da na ji wani ɗalibi yana cewa ya huqqu li, to ba wannan ba haka ba ne. Ya hiqqu li an aqula, ya cancanta in ce bayanan littarihi kamar yadda tarihi ya ba da dama, ya kamata in faɗa. Wa shukran liwalidi, kuma in gode wa babana rahimahullah. Ku kuma wanda kuke zagin babansa kan da an ce Albani ya saba da babansa, to Albani ya ce ku daina zagin babana, babana Allah ya ji kanshi, in ji shi. Wa kadhalika fil hadisi bushra lana, ya ce wannan hadisi na mana bishara. Waye shi? Alal walidi, ba ni kadai ba, iyayen babana duk hadisi na mana bishara. Alladhi hajara bi ahlihi min baladihi, wanda ya baro garinsa da iyalansa, iyalansa nan ba iyayensa ba ne, wanda su a Sheikh Al-Arnauti Shu'aib, wanda dukkaninsu suna cikin ahalihi don almajiran babansa ne. Min baladihi Oskodra, ya baro kasansa Oskodra, Asima, babban birni na Albania a wannan lokacin.
Firaran biddini, ya gudu don kare addininsa. Min saurati Ahmad Zogo azaga Allahu qalbahu ila ƙarshe. Fajanaitu bi fadlillahi wa rahmatihi bi sababi hijratihi. Yace ba dan falalan babana ba, da wannan babana hijiran da yayi ɗin nan ne hazihi ila Dimashq tadi amali rabbi biwajibi shukr. Yace walau ishtu umra Nuhin alaihi salatu wasalam. Albani ya ce da Allah
Jama'a mu yi haƙuri, ina ga network gun Malam Nasir, Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Network gunsa yana da matsala sosai sosai sosai. Amma mu yi haƙuri har kamun ya dawo, ku yi haƙuri.
فنمشي على نهج الأمين سوية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نتابعه فالكل جد متابع.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayyidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
Jama'a mu yi haƙuri, a Malam Nasir zai dawo, har yanzu yana cikin gyara network ɗinsa. Kamun ya dawo ku yi haƙuri, zai dawo yanzu. Daɗin ana karatu biyu kenan, ba ka ba da shi ɗaya yake karatu, kun ga da abun ya kase, shi dai ya zo ya sake sabon video kuma ke ya sake kuma sake hawa. To kaga daɗi a yi na jama'a kenan. Shi yasa jama'a mu yi haƙuri kamun Malam Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa zai dawo yanzu, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, bismillah.
Ana sauraron mu, babu matsalar network?
Bismillah yanzu, bismillah yanzu ka kai ci gaba.
Albani yana bayani akan mahaifinsa, yake cewa da Allah zai ban shekara 1050 irin rayuwar Annabi Nuhu, ban isa in gode wa Allah falalan da ya mun taslam hijiran babana ba. Wannan a nan ku riƙe wannan kalmar ta zama hujja akan Albani. Baban sannan, kamar yadda Albani yake ta ƙoƙari ya nuna wa duniya cewa babansa shekarantar da shi, a wani wajen yakan kora cewa babansa bai koya mai karatu ba, wani wajen kuma ya nuna cewa babansa ya ɓoye shi ya bashi karatu, kamar yadda shi da kansa ya tabbatar a cikin littattafansa kuma cikin jawabansa almajiransa suka rubuta. Amma abin da zai ba mu mamaki a nan, ya gaya mana cewa wannan baban nasa shi dai tsakaninsa da shi lallai uba ne wanda yake ya karantar da shi, ya ja masa alkhairi, ya masa kaza, ya masa kaza. Amma ƙarshe ya ta kaya tsakaninsa da wannan mahaifi nasa, wanda a fannin ilimin hadisi yana da kyau a fara samun mutum mai biyayya ne ga iyayensa, balle kuma malaman da kake ɗaukar ilimin hadisi kake girmama su, dole za a same ka ka ɗauki wato girmama gare su. Ga wannan littafi al-Imam al-Albani, Hayatuhu Da'awaduhu Juhudu fi Khidmati Sunna, shafi na 14. Idan mutum ya buɗe nashi yanzu haka yana tare da ni, za mu ja baki za mu karanta. Ana tambayan Albani tare da ɗalibinsa Abu Ishaq al-Huwaini, yana tambayansa bin nisbati lil walidi hallamaha mas'alata iqbalika ala ilmi al-hadisi wa nahwi dhalik.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ana ji na?
Eh, bismillah, bismillah. Na ga yau network yana damun ka sosai, amma bismillah, mu ci gaba.
Eh, to, na'am. Bin nisbati lil walidi. Tambayan da aka yi ma Albani, shin babanka ya gane cewa ka bar tafarkin asali, ka koma bin hadisi da ka? Kana bin hadisi gadan-gadan kawai ba tare da fahimtar malamai akai ba, fahimtar ka kawai kake bi ta hanyar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa ajaba shaykhu, bari ka ji amsan da ya fara bayarwa. Sai yake amsawa, tab'an, eh, haka ne. Kana lahu daurun salbiyun jiddan. Babana ya yi aiki wanda yake tabbatani, sai dai Allah mai girma da ɗaukaka shi ya bani sabati, amma kana lahu daurun salbiyun jiddan. Ana ji na?
Ana jin ka, mu ci gaba, bismillah, bismillah.
Na'am. Amma idan da matsala ko za mu dan ba da minti 1 in canza network gaba ɗaya.
Eh, a mu ci gaba inda okay, to shikenan, bari baka minti 1.
In kuma ana ji na bai katsewa, to shikenan.
Eh, amma to shikenan, eh, kana so zaka ka sauka ka dawo ka gyara ka dawo musamman.
Bari mu canza network gaba ɗaya.
Eh, to shikenan, jama'a ku ba mu minti 1, ku ya haƙuri.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayyidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
Jama'a mu yi haƙuri, har yanzu bai samu dawowa ba, kamin ya dawo kaɗan.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai sayi.
ونمشي على نهج الأمين سوية.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نتابعه فالكل جد متبع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. فإن عز لقياه فالأقدام دائما.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
على سنة الهادي على خير محيعي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله.
نصلي كما كان النبي مصليا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نصوم كذا نقفو سبيل سميدعي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وننفق لا نبقي نريد صراطه.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
نحج كحج الهاشمي المشفع.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نكرر حقا لا إله سوى الذي.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. نكرر حقا لا إله سوى الذي.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
له الخلق.
To, bismillah Sheikh, yanzu dai na san network ya tsaya, jama'a.
A insha Allah yanzu ba zai sake rawa ba insha Allah.
Bismillah. Bismillah.
To anan Albani da kansa sai ake magana da shi. Albani ake tambayansa, yaya babanka ya san cewa ka canza fahimta? Duk wanda ya bibi karatunmu a cikin littafin nan na Hayatul Albani wanda Ibrahim Shaibani ya rubuta, Albani da kansa ya faɗi cewa shi fa ba a gidansu ya ɗauko wannan aƙidar ba. Jaridan nan daga ita ya fara bibiya, daga nan ya zama basalafi kamar yadda da kansa ya faɗa. Daga nan ne ma ya koma maganar karatun hadisi. To anan da ake tambayan Albani, shin babanka ya sani hallamaha mas'alata ikbalika ala ilmi hadisi wa nahwi dhalik? Abin da ya fara faɗi wa babansa shine ɗab'an, eh, babana ya gane haka. Kana lahu daurun salbiyyun jiddan. Sai dai babana akwai wani irin gudumawa da ya bayar na daƙile ni sosai sosai. Lakin Allah azza wa jalla thabbatani, sai dai Allah ya tabbatar da ni akan daidai. Ma'ana anan babansa ya ƙoƙarin yayi ta kau da shi akan hanya mafi kyau, ya ɓadda shi kenan, tunda Allah ne ya bashi sabati. Ba dan haka babansa ya zo da daurun salbiyun. Akwai salbiyun, wato dauri ne wanda yake na abinki, wani abu ne gudumawan babansa na abinki ne. Daga cikin bayani sai ya ci gaba da cewa alladhi kana yaqau fil haqiqa wa hadha min shukri Allah azza wa jalla fi ma qaddara li min al-julus fi dukkanihi. Yace ni dai abin da yake a cikin gaskiyar magana, abin da nake gode wa Allah, Allah ya kaddarta min ni ina zama a shagon babana, ina koyan sana'a. Wa nahnu na'malu natajadal, ko da yaushe in muna zaune da babana ni musu muke da babana. Da mai albarka kullun jaye yake da ubansa, kullun musu muke da babana. Annahu wa nahnu na'malu natajadal, kullun musu muke da babana. Duk wannan ilimin da aka bayar na babansa, barka ji bakin fentin da yanzu zai wa baban, sai ke cewa ana fi ma badali min as-sunnati wal hadisi. Idan muna magana da babana ni kullum ina bashi hadisi ne daga maganan manzon Allah. Wa huwa fi ma kana darasahu fi Istanbul wa ghairihi wa qad shadran tawilan fi hadhihi ad-dirasa. Shi kuma bai kawo min wani abu na hadisi, kawai wani abin da ya karanta a Istanbul ne. Kaga duk wannan ta'arifin da aka yi na cewa ga yanda baban sa yake da ilimi, da shi ma yanda ya tabbatar ya kai cewa marja'i a cikin mutane, limami ne, jagora ne, amma yanan ya zabge shi, bayi da fahimtar komai a sanin hadisin Annabi sallama, face kawai wasu maganganu ne aka gaya masa a Istanbul. Domin inda maganganun malamai ne ma da ya kamata a ce maganar na da muhimmanci. Sai ya sake ci gaba. Wa kunna natanaqashu hina astadillu bil hadisi was sunna. Idan muna jayayya da babana, tashin hankali. Babansa fa, malaminsa, in muna jayayya da shi, ni in na zo magana ina magana ne da hadisi da sunnan Annabi. Huwa yaqulu al mazhab al mazhab, shi ko wani bai da wani abu ta cewa sai ta cewa mazhaba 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 mazhaba. Ni kuma ina ce sunna sunna, shi ya ce mazhaba mazhaba sunna sunna, ni na ce mazhaba mazhaba. Wannan ta'arifin da yanzu kuma yake wa baban kenan. Can kuma ka ji abin da muka faɗa akan mahaifinsa, wanda shi ma daga bakinsa ne, amma nan da ke yana so ya yi suka. To abin da ya fara kawa ya fenti wa baban, baban ba ruwan shi da sunna, babu ruwan shi da alkitabu wa sunna, shi dai abin da yake kai shine kawai takalidanci, takalidanci, ba ruwan shi da maganan qala Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalili ko shi ya ci gaba da cewa wa idza daqa bil bahth zar'an wa ana tawil an-nafs fi dhalik. Idan har bincike ya kai abu yayi zafi tsakanina da babana, to ni kuma ina da faɗin ilimi. Zid ila annani kuntu shaban.
Ƙara ka ce ni din a lokacin matashi ne, komai kawai zafin kai nake da shi ga fannin ilimi. Wa huwa kana kahalan bal shaykhan. Babana a lokacin ya dan fara girma, ya fi 40, kai ya ma tsufa. Fa kana yaqulu ilmul hadisi san'atul mafalis. Babana yana ce min ilimin hadisi fa aikin fallasassu ne, ilimin hadisi aikin fallasassu ne. Rahimahullahu wa gafara lana wa lahu. Sai ke cewa wa hakaza kana aksaru auqatina, da yawan lokacin mu fi dukkani in muna zaune da babana, mujadala, jayayya ne kawai. Ba karatu muke zama a shago ba, jayayya muke yi da babana a shago, in ji Albani. Wa ma'al istimrar fi dirasati fi sunnati wal hadisi tabayyant li akhta kanat sa'ida fi dhalika alwaqti ala an-nas jami'an wa fihim al-mashayikh. Da na ci gaba da buɗe karatu ni ɗaya na, sai kawai ina ganin kusakuran malamai kawai, in ji Albani. Kawai in ga wannan shehin babban shehi ne akan kuskure yake, wannan shehin akan kuskure yake, kawai na ga kuskure ne fal kawai mutane suke kanta fi hadal waqti, a wannan lokacin, alan nasi jami'an, duk mutane, duk mutane, aksaru, duk mutane suna kan kuskure ne, shi kadai ne kaga bai kan kuskuren. A fahimtan fa Albani fa a zamanin sa farkon abin da ya tashi, tabayyanat li akhda'un kanat sa'idatun fi dhalika alwaqti ala an-nas jami'an, kusakurai ne kawai nake gani kowane mutum na kai. Wa fihimul mashayihu, kar ka ce to ai banda babanka malami ne, ya ce a har babana na kan wannan kuskuren, har shehunai na suna kan wannan kuskuren. Domin abu na gaba daga wannan za ku ji menene ya faru. Daga nan lokacin da suka fara jayayya da babansa, ya fara bin jarida kenan, ya bar malamai ya kuma kan jarida. Babban abu mafi hadari da ya fara yi shine, kuma muna ƙara nanatawa, sai ya koma bin 'yan tawaye. Da ya koma ya dinla, sai ya koma bin wanda suke 'yan tawaye. Dalili shine da ya fara mana bayani shafi na 16, babin da aka buɗe tun daga shafi na 14, mukhalafatu Sheikh Al-Albani li mashayikhi fi mas'alati salati al masjid allazi fi qabr. Babin da ake magana yanda Albani ya saba da babansa akan kin yin sallah a masallaci a cikin takwai kabari. Daga ciki sai ke fara bayani, Albani yake cewa
O a shai haƙuri, ya daina sallah a cikin wannan masallacin babansa saboda akwai kabari, an binne wani, akwai kabari a cikin masallacin kenan.
A ba wannan ba ne kawai dalilin sa, dalilai suna da yawa, shi yasa muke so mu karanta. In na faɗa da baka za a zo a ce na ce kaza.
Okay, shai, Wannan kuma yana cikin dalilan.
Wannan ma wai na cikin dalilai, wai na cikin dalilai. Eh, falamma wasala bil bahs wa dirasa ila tarihi Ibn Asakir, marratu alaihi kulluhu, marratu alaihi kulluhu, wal mawjud minhu fi al maktabati al zahiriyya 17 mujalladan, wa kullu mujalladin dakhmun marra bi hadha al asr wa idha al isnadu ilayhi. To sai ci gaba da bayani, sai ke cewa wai daga cikin binciken da ya fara yi masallacin da suke sallah tare da babansa, a nan sai ya gane cewa wannan aiki da ake yi ga baki ɗaya akan kuskure shi ma ake yi. Dalili a tarihin da yake karantawa, sun matsala'atu ala qissati dafni Yahya alayhi salam aw kabri Yahya alayhi salam al-maz'um fi masjid Bani Umayya, qara'atu zalika fi tarihi Ibn Asakir aidan. Yace daga cikin bibiyata masallacin da muke sallah da babana, sai na karanta cewa a tarihin Ibn Asakir akwai kabarin Annabi Yahya a ciki, wanda wannan masallacin Masjid Bani Umayya kenan. Almuhimmu wasala bi al-bahs ila anna salata fi masjid Bani Umayya la tajuz. Yace kai maganan cewa akwai kabarin, bari ka ji a nan. Shi yasa nake ce maka yana daga cikin wai da kansa ya gane cewa mas'alar akwai sabanin cewa kai maganan nan bata inganta akwai kabarin Annabi Yahya ba. Sai ce to ni kai ko ma dai yaya ne da ma kabarin da ba kabari, bincike ya tabbatar mini cewa in yi sallah a masallacin Bani Umayya wanda babanmu yake yin sallah ciki, la ta juzu, bata halatta ba, bai halatta a yi sallah a ciki ba. Sai ya ce fa ahbabtu an akhudha ra'aya ba'd al-mashayikh. Daga nan sai na fara ganin shehunai na ɗin nan su ya kamata in je in kamo su in nuna musu hanya. Minhum abi, daga ciki na farko babana, wa minhum Sheikh Al-Burhani, Sai kuma Sheikh Al-Burhani, wanda fa yake kawo maka su ne asalin malaman da aka ce yayi karatu a gaban su, ba ilimin hadisi ba, karatun wani fanni. Dan na ga wani yana cewa to ai kai ma yanzu ka yana da malaman kenan. Nace to ai ba fannin ilimin hadisi, fannin hadisi wancan an wuce shi, wannan ana maganan iyayensa da malamansa suka karantar da shi fikihu da sanin yadda zai tsarki. Fa fi yawmin min al-ayyami ba'da ma sallaitu indahu adh-dhuhra, yumkinu Allahu a'lam, asrartu ilayhi bi an ana tabayyana li anna salata fi masjidin fihi qabr la tasih. Yace bayan mun yi sallah, an yi alola, mun yi sallah azhar, mun fito, sai na gaya babana, ni fa baba in gaya ma gaskiya, ka daina sallah a masallacin nan, don ni baran sake sallah a ciki ba, domin sallah a ciki ma gaba ɗaya bai halatta ba. Wanda masallacin masallaci ne atik wanda musulmi suna sallah a ciki. Yace wannan masallacin sallah a ciki gaba ɗaya la ta juzu, bata halatta ba. Qala al-Huwaini, abin sai ba Huwaini ban tsoro, almajirinsa. Mustafsiran ya ce a she ina neman bayani, mustafsiran kaman halin sa ne ake gaya mana. Asrarta lil walidi, yanzu haka je ka ga babanka ka gaya masa wannan kalmar yanda yake sallah shekaru aru aru, ka ce masa wai sallan nan bata halatta ba, ko ba tare da wani dalili kawiyi ba. Sai ce a ba babana na gaya masa ba, amma kaga a ƙarin karatu ya nuna mana cewa babansa ne. Amma a nan sai ce a ba babana na faɗa ba, da ke maganan yayi girma. Sai ya ce mawa ka faɗa? Sai ya ce lil Burhani, na faɗa wa shehin nan ne wanda babana ma kusan almajiri yake masa. Shi ne kaga wannan tafi muni. Ya tsallake baban, ya je gaban malamin da baban yake ganin kimarsa shi ba, yake gaya masa cewa wannan fa sallan da ake yi fa bata halatta ba yin sallah gaba ɗaya da kuke a nan. Kala ya ce uktubil ashiya allati anta hassaltaha. Yace wannan maganganu ne nake gani kamar da ka kawai kake yi, amma tunda kana da awan kayi bincike, je ka tattaro abin da ka gane ka zo ka kawo mana magani a ilimi ne, ke mu karɓe shi. Abin da Sheikh al-Imam al-Burhani ya gaya masa kenan.
To amma shayi da kamun mu ci gaba, kamar irin korafin da shi Sheikh Albani ya yi farko, mu fara saya first step cewa ba wannan ya ga cewa a ciki abin da yake ganin cewa baya da kyau, kabari a cikin masallaci ana sallah a ciki.
Sheikh Burhani bayan ya gaya masa Na'am. Na'am.
Shin wannan maganansa da ya kawo ya dace haka ko dai a'a bai dace haka ba a cikin musulunci, kamun ka ci gaba?
Eh to ai bani son na shiga fannin karatu, idan da zan bi duk mas'alar ɗai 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 sai na danne. Amma yanzu babban burin mu mu tabbatar da saɓanin tukun. Ai cewa dama lokacin da muka ce akwai saɓanin, ba zuwa suka ce wane mai wane akan kaza ne, wane mai kawai karaita aka yi.
To. Na.
Saboda abu ne mu sanar da duniya tukunna, amma za mu zo mu karanta wannan da littattafai. Matsalar da yake magana, yana magana ne a san ransa, kuma da littattafan da ya rubuta a kai ya raddi wa iyayensa, duk za mu izo mu bi littafin. Domin ai a cikin littafin ba ya fi ƙarfin maganar al-Imam al-Burhani ko maganar sallansu. Zatin annabi ya nufa, yanda annabi yake kwance ya mai da wajen gunki.
Wa iyazu billah.
Yanda ma'aiki yake kwance, a kuma wai dalilin da ya raddi wa babansa. Shi yasa maganan ta fi ƙarfin wai mu tsaya ma maganan sallan babansa ko abu. Amma a nan ka ji dai irin uslubin da yake bi wajen tafiyar da iyayensa ne tukunna. Ai ba iya nan da a tsaya ba, mu je karatu tukunna, za mu zo kuma mu biya wannan da wannan hadisan da sauransu, duk za mu zo mu bayani akan su. Daga cikin bayanin da yake bayani shine Albani sai yake cewa, sai shi Sheikh Burhani ya ce ka je ka kawo. Da ya je Albani sai ka taro abin da ta taro, da ya kawo abin da Sheikh Burhani yake cewa hadhihi la qimata laha. Yace wannan abin da ka kawo gaba ɗaya ba su da amfani, ba su da kima. Kamar yadda Albani ke ga ijazan sai ce ijazatun la qimata laha, to shi ma al-Imam al-Burhani ya gaya masa littafin kan nan ba ta da amfani. Shi diyar shi yasa ya gaya wa ijazan ta la qimata laha. Idan la qimata laha yabo ne, to Albani bai kamata ya damu ba, domin da ya kawo littafin sa abin da aka ga littafin la qimata laha ba ta da amfani. Ala annahu hunaka ahadith kuntu jama'atu halahu. Yace ku ji abin mamaki, Sheikh Burhani ya kalli rubutuna dan musu martani, wai ya zo yana ce min wai bata da amfani, bayan a cikin na tattara hadisai, amma ko ya duba wannan hadisan bai walam yarfa ilaiha ra'san, bai daga kai ya kalla ba. Wa kala ya ce nahnu marja'una fi ad-din huwa kutub al-fiqh. Sai shi Sheikh al-Imam al-Burhani yake cewa Mu marja'in ma addini shine littattafan da malaman addini suka warware suka tace, shine littattafan fiqhu fakat, laysa kutubul hadis. Ba za mu je mu ɗauki hadisi gadan gadan ba, domin mu mun san ba mu kai wannan malaman fahimta ba. Wa ala hadha namat kana mawqif walidi aidan. Yace kun ga yanda al-Imam al-Burhani yake ɗin nan, shi ma haka babana ya kalla abin da ne abin banza ne, yana kan fahimtar al-Imam al-Burhani. Fa kana zalika nawatu ta'alifi kitabi Tahzirus Sajidi min ittikhadh al-quburi masajid. Yace wannan matsalar tsakanina da su, dalilin da yasa na fara rubuta littafi Tahzirus Sajid, tsawatarwa mai yin sallah, min ittikhadh al-quburi masajid.
Assalamu alaikum Shek, network kuma.
Ya mai da kaburbura wajen sallah kabari, yin magana sa kabari. Hatta Sahih Bukhari idan ka koma a sai tabbatar da akwai wajaje daban-daban masallatai wanda ake sallah kuma makabarta ne, kaburbura ne wajen. Hatta ta jikin ɗakin Ka'aba akwai wajajen da kaburbura ne wanda aka cire, kuma yau ana sallah a wajen, harami ne. Saka bani son mu je ga wannan faɗin zancen. Idan aka bi fahimtar Albani, masallacin Annabi a yau da ake sallah haramun ne yin sallah a ciki. Masallacin Madina da ake sallah a yanzu haka haramun ne yin sallah a ciki. Banda wasu wajaje da za mu dinga kawowa, amma za mu zo mu tabbatar da shi ta fannin littattafai insha Allah.
Masallacin Annabi da yake Madina haramun ne yayi sallah a ciki?
Idan ya tafi akan cewa wannan ga kabari, ai masallacin Annabi ga kabarin ma'aiki ga masallacin.
Amma shin shi an taba samun sa yayi sallah a ciki?
A shine nake ga maka, wannan ba shine karatun mu ba.
Okay.
Amma abin da nake bayani, fikirar san da kace na yi bayani akai.
Oh, okay, fikirarsa akan wannan abin da yake na okay.
Duk da za mu zo kan wannan. Eh, za mu zo kan wannan. Ba karatu yanzu muke so mu yi akan cewa halaccin sallah a masallaci da shauransu ba, amma dai ka ji yanda yake dadirza da iyayensa shine abu na farko.
Na. Na.
Sai yake cewa wa ana la uridu an yukhalifa fi'li qawli. Yace wa babansa da malamansa, ni fa abin da na gaya muku ɗin nan na cewa bai halatta ba, kuma ni ma ba zan yi sallan ba dan yi magana kuma in saba da aiki na ba. Fama dama tabayyanat li anna salata fil masjid al mabniyati ala al qubur la tajuz. Domin ni fa tabayyanat li, ya riga ya bayyana min sallah ɗin nan a duk masallacin da akwai kabari bata halatta ba. Fa idan ana lazimun, ni fa yanzu dole ma ada aruhu ma walidi ila masjid Bani Umayya. Daga nan ban sake tafiya sallah tare da babana ba. Ha wa haka za kana dab'an. Yace kuma abin da nake ina sane tab'an, na sani sosai, haza uzuiduhu, ina yi ran sai na ɓaci, kuma ina yi dan yana sane. Wa ugudibuhu, ina yi kuma ina fusatar da shi, kullum a cikin fushi nake sa shi, kuma ina kin zuwan a lokacin domin na san abin na fusatar da shi, kuma ina ci gaba da yi. Lakinnahu asarra fi nafsihi, amma shi yake nuna min, ni kuma nake in daina. Na san cewa ina yi ne yana cikin fushi, ina yi ne ina bata masa rai, amma yake daina duk kamar yadda shi yake bayani da kansa. Bari mu ji bayani a nan. Sai suka ci gaba, shafi na 18, yanda Albani ya saba a labarin nan da aka kirkire ta cewa wai ana sallah sau biyu a masallaci guda ɗaya. Wani ma ya kirkira ya ce wai sallah sau huɗu ake yi, wai idan Malikiya suka yi, Hanafiya su yi, Shafi'iya su yi, Hambaliya su yi, wanda wannan labarin ba haka yake ba. Abin da ke rubuta a littafi gashi nan, shafi na 18. Sai shi Albani yake cewa ya daina yin sallan babansa, kuma wannan bantan sallah ne na Juma'a da sauransu, wannan kuma sallah wanda ake yi salloli biyar, shi ma sai daina bin babansa sallah. Idan wancan yana ma maganan kabari ne, duk kawai kirkiran dalilai ya dinga yi wa kansa, sai ya daina bin babansa sallah. Dalili ko shine sai ya ce a nan ana sallah so biyu a masallacin, shi kuma ba zai bi na babansa ba, zai bi na wa'inca wanda suka saba da baban. Amma abin da ya tabbata a tarihi, abin da ya tabbata a zamanin al-Uthmaniyawa din, kamar nan ga shafi na 18, kana yusalli al-Imam al-Hanafi, babansa su ne suke zuwa su yi sallah a masallacin qabla al-Imam Shafi'i, kafin Shafi'awa su zo su yi sallah, a yanda su fa suka kawo wannan labarin. Duk da ni ina da kwankwanta wannan labarin. Fil masjid al-akbar, al-masjid al-umawi, a masallacin Umawiyawa a lokacin ana sallah, to Hanafiyawa su ne su babansa sukan zo su yi sallah a wajen. Aw fi ghairihi min al-masajid ka masjid Tauba, ko kuma haka masallacin Tauba lokacin da Sheikh Tajuddin, wanda dan Sheikh Badruddin Al-Husaini, A lokacin da jumhuriyar Suriya suka shugabanci wajen, sai suka ɗaura wannan Sheikh Tajuddin dan Sheikh Badruddin Al-Husaini. A lokacin malami ne na ilimin hadisi, duk da cewa malami ne a fannin Shafi'iyya a mazhabinsa. Fa asdara amrahu sami bi an yusalli al-imam Shafi'i qabla al-imam al-Hanafi. Afwan, shi wannan Sheikh Tajuddin, wato dan Sheikh Badruddin Al-Husaini, shi ya zama shugaba, sai ya gayyara abin. Asali masu masallaci Hanafawa ne, su babansa kenan, masallacinsu ne suke yin sallah. To idan sun yi sallah, kamar yadda Albani ya ce wai sai Shafi'awa su zo su ma su yi sallah. To da wani sarki ya zo sai ya canza lokacin sallan Shafi'awa, sai ya sa suna sallah kafin Hanafawa su yi sallah, su babansa kenan. To shi Albani sai ya yi wur wur kafin uban ya tashi, sai ya je masallaci. Idan ya je masallaci, baban in ya zo da ya sallah, tunda baban wani lokaci shine liman, sai ya juya bai ga ɗansa ba. Me yasa baka zo sallah? Sai ce to ai ni baran yi sallah a bayan ka ba, saboda sallah na karanta sallanka bata halatta ba again. Ba maganan kabari ake yi ba, domin ku sallan ku ɗin nan dukkan ku sallah, sallan ku bata halatta ba, saboda sallan na farko ta karbu, ta bi bata karbu ba.
Shai, wai sallan a mahaifinsa bata karɓe ba karbabbe ba ne, me dalilin haka? In dai ba batun
Wai abin da yasa sun yi sallah bayan wasu sun yi sallah.
Na'am.
Masallaci ne na Hanafawa. Da aka samu wani wanda ya hau shugabanci, shi ba Shafi'e ne. Sai ya zamto ya akwai limami ba Hanafi. Sai ya sa aka canza lokacin sallah, kamar yadda yanzu muna sallah ƙarfe 2 misali. Sai a saka wani limami ya dawo yin sallan ƙarfe 1 a cikin masallacin ku.
Na'am.
Da ya dawo yin sallan ƙarfe 1, sai ɗan kashi ya koma zuwa sallan ƙarfe 1, ko kai ƙarfe 1 sai ta halatta ba. To abin da Albani ya babansa kenan, sai ya ce wannan sallan da suke yi bata inganta ba. Sallan nan dai da wa'innan suke yi su Shafi'awan shine sallah nasu, Hanafiyawa ba sallah ba ne ba. A nan kuma bai bayyana wa baban mai dalili ba, Allahu alamu. Abin da ya bayan shi gaba da bayani sai ke cewa ba na zuwa sallah da babana, sai na jira, haka na dinga yi. Idan na tafi sai na gani kafin su yi sallah in je ni, in na yi sallah sai na dawo. Fa kuntu la usalli khalfahu. Sheikh Burhani shine liman, idan bai sallah ba babana ne, idan babana ya zo sallah fa kuntu la usalli khalfahu, ba na bin babana sallah. Li'anna ma fi farqun indi bainal Burhani wa bainal walidi, kamar yadda ba zan bi Sheikh Burhani ba, babana ma ba zan bi shi ba. Li'anna kullum minhuma yata'akhkharu an al-jama'ati al-ula, domin dukkaninsu ba su yin sallah a lokacin farko. Fa kuntu ad'u walidi yusalli al-jama'a as-saniya, babana yana sallah tare da jama'a na biyu, ni kuma yana da jama'a na farko. Wa usalli ma al-imam al-awwal ana, ni kuma limamin farko nake bi. Da ya ci gaba da bayani sai yake cewa wa qultu lahu anta ta'rifu ra'ayi fil mawdu. Babana an zo an zauna, baban wata rana babansa shine liman idan babu Sheikh Burhani, ranan babansa zai samu wani uzuri, sai ya ce wa Albani ka je ka ja sallah a masallaci. Albani yake ce masa baba ya za ka ce in je in yi sallah, ni ba zan je ba.
Ya ce Babansa ni ba zan je ba.
Sai ya ce masa me yasa? Eh, fa abaitu, sai naki ba zan je ba. Ya ce masa me yasa? Ya ce anta ta'rifu ra'ayi fil mawdu, ka san irin ra'ayina cewa ni fa bana yin sallah tare da jama'a na biyun nan. Wasu abun jiddan an ukhalifa ra'ayi, ni kuma kaga na saba wa ra'ayina abu ne mai wahala, in na tsaya akan ra'ayi to ra'ayina ta tsayi kenan, in ji Albani. Yace tawaffarat iddatu qadaya, ya ce da kansa, da gakin Albani da kansa, wanda so sai ce iya wannan ne, ya ce a'a, ya ce matsaloli da yawa sun cika sun taru, mimma asara hafizata walidi alayya, wanda sai da yasa babana fushin shi ya karu ya karu a kaina. Matsaloli da yawa na dinga kunna wannan daga wannan kunna wannan daga wannan kunna wannan. Wannan mas'ala ce ta wa'inda suke zuwa da sabon aƙida, daga sun zo da su fara yi wa iyayensu daga ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya suke bin baba, a bi ka daga wannan daga wancan wancan wannan wannan wannan. Wanda ya iya faɗa ne da kansa ya ce tawaffarat iddatu qadaya, ya ce matsalolin ba wannan ba ne, suna nan da yawa, daga wannan da wannan, daga wannan sai in kunna wannan, daga wannan in kunna wannan. Mimma asara hafizata walidi alayya, wanda yasa fushin babana ta karu a kaina. Fa zata yawmin wa nahnu ala ta'amil isha, Yace wata rana muna cikin cin abinci, damil asha'i, muna cin abinci, qala li bilisanin arabiyyin mubin, babana ya ga min da harshe da larabci, ba'ada bayanin minhu anil wad'i alladhi ya'ishu ana ma'ahu, bayan yayi bayanin yanda irin rayuwar da nake da shi, rayuwar rashin biyayya, sai ke ce min min haisu mukhalifati iyahu, yanda kullun nake kin saba masa kai nake yi komi. Yace immal muwafaqa wa immal mufaraqa. Yace gaskiya abin da kake min ya ishe ni, ni ne na haife ka, na karantar da kai, duk wannan abin babansa ya masa, amma kuma kullun saɓani da ni, kirkiro kadaya kamar yadda kansa ya faɗa, iddatu kadaya. Yace to ko ka yadda da ni akan addini na, ko kuma mu rabu, ka yi hanyanka da ya hanya na. Albani buɗan bakin sai yake cewa amhilni salasata ayyamin hatta ufakkira fil amri, dan jinkira, dan jirani kwana 3, baba ka ban kwana 3 in ga dan iya yin addini irin naka koko zan je in yi rayuwa na. Baban ya ce to na baka lokaci. Bayan an zauna ya ce masa to baba, ni yanzu tun da ka dage ni ba zan saba maka akan mazabanka ba, amma ka banni zan tafi ba ni in je ni can yanda nake, kai ma ka je ka yanda kake. Wannan rayuwan Albani kenan da babansa, rayuwansa kenan da mahaifinsa, ya zamto har ya bar gidan babansa. Duk da cewa ana ce babansa ya bashi kuɗi a lira menene, kamar yadda shi Albani yake faɗin cewa babansa lokacin ya ɗauki wani kuɗi, wala amliku dirhaman wala dinaran, annahu qaddama ilayya 25 lira suriya fakat. Yace lira na Suriya 25 kaɗai babana ya bani, wanda wannan lira ɗin ko ɗakin haya ba za ta kama masa ba, tunda sai ya haɗa kusan lira kusan 100 da wani abu. Baban ne dai duk da haka irin tausayi na uba, kasancewarsa malami mumini, sai ɗan ɗauki wani abu ya ce gashi ka je ka ci abinci. To wannan kuɗin da ya bashi kuɗin abinci ne, ba wai kuɗi ne mai yawa ba. Albani ya ce dama na shirya wasu matasa a gefe, tun wannan abin da yake uban yana sane yake yi, akwai wanda ya tara su yana tsara su suna irin wannan fahimtar. Daga nan sai je ya koma ya haɗa gang nasa. Kaji asalin farkon fara tawayensa da ubansa. To abin da zai baka mamaki shine Albani da kansa sai yake magana a shafi na 19, ake magana sai yake cewa lokacin da shi ya aure, sa'al ahad al-hudur, wani yake tambayan Albani fil jalsa an mu'awanati abihi lahu ba'da zalika fil umuri al-madiyya wa nahwi dhalik. Yanzu babanka tun da kuka yi wannan baran-baran din, kuka yi waƙa ubanka kowa ya rabu da nashi, ya sake shiga lamarinka ko ya taimake ka? Albani ke cewa fa ajaba shehu bin nafi. Albani ya ce oh, ni da babana ko kaɗan babu wani alaka ta shiga tsakaninmu. Ana tazawwajtu, yanda wani yake cewa ai Albani babansa ma yakan biyo shi shago, ma'ana yana so yana duniya ba saɓani ba ne. Albani kuma ya ce maka ba haka ba ne, ko shiga lamari ne bai sake yi ba, in ji Albani da kansa. Idan ya zo bakin shagon ma tsayawa yake kalli abin mamaki ga ɗan da ya saba da iyayensa. Yake cewa ana tazawwajtu bi sa'yin, ni fa da aiki na na yi bi sa'ayi, amma kuma yasa bi sa'ayin na yi ne da aiki na, da aiki na na yi aure. Babana al'ada shi yake yin aure, amma ni kan babana saboda ya kore ni, ni ma na yi baran-baran da shi, ni ne naje na dinga yin aikin agogo ba dare babu rana, da shi na tara kuɗi na na yi aure. Khadabtu, naje na nemi auren. Wa abi lam yatadakhal, babana bai shiga ba, wala zarani, babana ko ziyarta ta baya yi, wala hanna'ani, ko congratulation babana bai min ba, wala barakali, ko albarka bai samun ba, wala barakali, wala zarani, wala hanna'ani, wala barakali. Malami yana yin alfaharin babansa bai sami albarka ba, ko albarka bai samun ba. Innama kana ahyanan ya'ti ila dukkani wala yadkhulu ila dukkan, wa in kana qala kalimatan la'allaha kaffara lima badara minhu min al-mu'ada al-mazhabiyya. Yace duk da cewa babansa wata ran ya zo ya tsaya bakin shago, yakan zo ya tsaya ya faɗi wata kalma yana ga kaman baban ya tuba ne, amma kuma kaman ya wani irin tuba. Albani fa da kansa yake cewa da ya ci gaba da bayani cewa babansa yana zuwa makabarta, na zuwa masallaci, na zuwa kaza, irin wayannan da ayyuka na sufaye, fa huwa fi'lan istafada, ya ce babana tabbas ya amfana da ni. Wallahi in ina karanta littafin Albani mamaki nake yi. Da ka jima a duniya ka rasa mutum mai alfahari da nuna kansa irinsa. Nan fa babansa ne fa, filan istafada, ya amfana da ni, lakin Sinnuhu wa markazuhu al-ijtima'i bain al-Arnaut ma kana yafsahu lahu al-majal an yarda bi wad'i ibnihi shaz. Albani a nan da kansa yake ga kansa cewa shi shazi ne. Yana faɗi fa, ya ce babana saboda kasancewar shekarunsa ya girma kuma yana nan a cikin Arnauda shine babban jagora. To bayan da za a iya yadda da ni a kasancewar ni ɗansa ne a shaz inda jamahir. Wannan kalmar bi wad'i ibnihi ashaz inda jamahir, ashaz wanda ya saba wa musulmi gabaki ɗaya. Da kansa Albani yake gaya wa kansa wannan, ni shazi ne a cikin jumhurin musulmi. Fa hadha shay'un min qissati ibtida'i talabi lil ilmi summa istiqlali fi. Wannan ne farkon yanda na fara neman ilimi, da nan na yi tawaye na zamo ina cin gashin kaina. Abin mamaki, bari mu karanta da babban kalmomi gwari-gwari. Abu Ishaq al-Huwaini abin sai da mi shi yake cewa بالنسبة للوالد هل ظل لآخر حياته معك على الجفاء؟ Yace yanzu duk wannan abin da ka gaya mana ya faru tsakaninka da babanka har ya bar duniya kana raina shi. Kalmar aljafa ya gaya masa, alal jafa, har ya bar duniya kana raina babanka, alal jafa, jafa. Budan bakin Albani sai ke cewa qultu laka kana ya'ti ilayya fi dukkani wa yusallim wa la yadkhulu dukkan. Eh to ni dai na gaya maka dai, duk da an yi hakan babana ne yake zuwa wani lokaci ya tsaya a bakin shagona yayi sallama ba zai shiga ba. Amma can kaji ya ce wala zarani wala hanna'ani wala barakali. Shi maganganun sa yana buga kansa. Can ya ce babana bai zuwa zirce ni ba, ko farin ciki bai taya na aure na ba, sannan bai mun albarka ba. Nan kuma ya zo yana cewa yana zuwa bakin shago ne ya tsaya yayi sallama ba ya shiga, kawai shi dai tafiya tsakanin babana kenan. Yace amma wannan rainin da kai wa iyayenka har ya bar duniya a hauka rayu, bai ba da amsa a'a ba. Amma abu na gaba sai shi Huwaini yake cewa abin ya bawa almajirinsa mamaki. Yace qala al-Huwaini lakin ya shekana, ya ce shehin mu, haza ala yu'addu ukukan, irin abubuwan da kai wa babanka ba a ganin wannan saba wa iyaye ne? To ga ainihin babban babban bom din. Budan bakin Albani sai yake cewa fadahika shehu, sai ce ha ha, yayi dariya, ba murmushi ba, fadahika sai dariya ha Albani, irin dariyan basa kenan ko. Wakala ya ce wa qad yatawahhamu dhalika ba'd al-muta'assiba, masu ta'assubanci za su iya cewa na saba wa babana, bal yasrahuna bidhalik ko yusarrihuna bidhalik, kai haka ma suke faɗa ko kuma za su faɗa haka, za su bayyana haka. Lakin hadha bila shakkin, amma ko konkonto ba na yi, la yumkinu li alimin fi dunya an yaqula, in dai mutum malami ne duk duniya bai isa ya ce na saba babana ba. Ka duba irin wannan, shi in yana magana shi kadai kadai ta kansa yake, kamar yadda a baya ya ce duk duniya kowa yana ganin shi akan kuskure, shi kuma kaga har yana maganan hatta shehu nan ma yana maganan duk duniya, in kace yana kuskure kai ne akan kuskure kenan. An yaqula inna ithara ittiba'i sunna ala khilafi madhhab alwalid hadha yu'tabaru huquqan. Duk wanda ya ce dan na zabi na kasance mazhaban sunna, sunna a wani ma'ana, a ma'anarka, ma'ananka na salafiyya kamar yadda Albani ya faɗa, akan tafiyan babana da yake kai, in mutum ya ce wannan bayan da za a ce na saba wa iyayena. Li'anna al-uquqa inda al-ulama'i huwa mukhalafatu al-walid, mukhalafatu amrihi wa isyanihi. Domin sabawa wa malami, ai sabawa a wajen malamai shine ka sabawa malami a babanka akan umarninsa ba akan addini ba. Ba shay'un min al-ijtihad fi mukhalafati, ba tare da wani abin da kai ijtihadi na saba masa ba. Duna an yakuna al-ijtihad huwa al-ba'isu alayhi, balle kuma wannan ijtihadin fa abin da yake kawo wannan abin ittiba'ul kitabi wa sunna, so nake bari alqur'ani da hadisi. Fama azunnu rajulan munsifan ya'tabiru hadha uquqan, ba yanda wani mutum mai adalci zai ce wannan abin da na yi na saba iyayena ne. Wa illa to ka ji babban magana a irin hadarin da muke faɗi, wahabiyawa suna kwatanta kansu da annabawa ne. Albani da kansa yana kallon kansa sai yake kwatanta kansa
Suna kwatanta kansu da annabawa.
Bari ka ji. Wa illa idan aka ga abin da na yi na saba ma iyaye ne, lakana Ibrahim alayhi salamu akalli abihi. In dai kace na saba wa iyaye na, Annabi Ibrahim ma ya saba, a'udhu billahi. Kalmar nan ban san maimaita ta. Wa illa lakana Ibrahim alayhi salamu akalli abihi. Wannan mu koma wajen malamai, wannan gadarasa ce da gaya wa annaba magana.
Ilzami ba a yi wa annabawa faɗin kalma mai muni irin wannan. Idan har aka ga abin da ya saba wa babansa, Annabi Ibrahim ma to kaza. Wannan abin da Albani ya faɗa kenan. Wanda iya sauƙin abin da zai tunani, ya tunanin cewa baban sannan malami ne, kuma yana kan addinin da musulmin duniya suke kai gaba ɗaya. Ƙarya ne ka ce kowane musulmi batacce ne, kai kaɗai ne gyararre. Kuma duk abin da Albani ke nan a lokacin, shi lokacin ya fara ganin hadisin, shi kuma babansa ya riga shi ganin hadisin. Lokacin ya fara gane wannan fahimtar, la'alla baban ya ga wannan fahimtar, ya wuce wannan fahimtar. Amma kaji kalmar da ya faɗa musu, in dai aka ganni na saba ma iyayena, ba Annabi Ibrahim ma to shi ma kaza ne. Allah ya tsare mu da wannan kalmar. Tab'an Albani da kansa sai ya sake gyaran murya ta i to dan nace Annabi Ibrahim huna sayuqalu huna, wani zai iya cewa hunaka kufrun wa tauhidun. Haka haba Albani, ya za ka yi ka faɗi wannan babban magana ka ce in dai ka saba iyayenka Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim annabi ne wanda Allah yake warware shi, mutane ke wanke shi da nassin Qur'ani. Kai kuma Albani ka zo ta nan ta ina? Kana iya saba ma iyayenka kuma suna iya zama babanka ne akan gaskiya, da ka iya zama kana kan gaskiya, amma kalmar nan da ya faɗa ita ta ɓata duk karatun da ake yi. In dai ya saba iyayensa, Annabi Ibrahim ma ya saba. A'udhu billahi. Wanda wannan kwata kwata kwatancen bata yi ba, domin abin da ya sa a fa fahimtar Albani, in ya tabbata ko a lahira ne ya saba iyayensa, to sai ya tambayi Allah ina Annabi Ibrahim. In ko bai tambaya ba, to ilzamin sa ta kan Annabi Ibrahim, domin ya ce in dai ya tabbata ya saba iyayensa, to Annabi Ibrahim ma haka ne. Muna neman tsari ga Allah ga wannan abin da ya yi wa Annabi Ibrahim alayhi salam. Abin da ya faɗa a nan sai ke cewa to wasu za su yi cewa ai Annabi Ibrahim kufrun wa tauhidun. Annabi Ibrahim fa babansa kafiri ne. A fahimta suna Azar cewa baban Annabi Ibrahim ne, to fa Azara kafiri ne, shi ko Annabi Ibrahim mai kaɗai ta Allah ne. Sai ce to ni ma ai duk san makal fa aqulu na'am, lakin huna aidan sunnatun wa taqlidun. Ni ma ai haka ne, sunnan annabi ne da taklidanci, gargajiyanci, abin da babin annabi, in ji Albani da kansa. Wannan bayanin Albani daga bakinsa. Ɗan uwa, a nan in muka tsaya ba sai mun ƙara gaba ba, wannan iya kaɗai ya ishe ka. Albani da kansa ya faɗi wasu kalmomi masu muni wa kansa. Na farko ya ce babana la zarani wala barakali wala hanna'ani, ni babana ko zuwa na guna bai yi ba, haka aka rabu, sannan bai sa min albarka ba, sannan bai farin ciki da ni. Sannan ya faɗi cewa ni ɗin nan ina fusatar da ubana, laqad uz'ijuhu wa ughdibuhu, in fusatar da shi, ina yin abubuwan da yawa, ina yi ne in tada mai da hankali. Sannan da kansa shi Albani da kansa yake faɗin cewa jafa'in da yake babansa irin wannan, har yake maganan cewa yake kwatanta babansa da Azaru, wanda Azara nassin Qur'ani tace kafiri ne, amma Albani yake cewa shi ɗaya yake da Annabi Ibrahim in har ta fannin wannan zama da iyayen ne, shi kuma babansa ɗaya yake da Azaru, domin dalili shine gashi nan hunaka kufrun wa tauhidun, hunaka sunnatun wa taqlidun. In ka ce mun can kafirci ne da tauhidi ne, wancan kanan sunna ne da taqlidi. Wannan kalamai suna nan da yawa, wanda a iya nan da za mu ɗauko littafin nan na Tahzirus Sajid Fittikazul Quburi Masajid, wanda shi Albani ya rubuta raddi wa babansa da malaminsa, wanda malamin babansa ne gaba ɗaya, to da mun samu karatu mai ban tsoro, wanda insha Allahu a nan za mu tsaya da karatunmu. In kuma hali ya bamu, za mu zo mu tattauna matsalar a maganar da sarki ya tambaye ni na maganar sallah a cikin masallaci. Wallahu ta'ala alam, Allah taimake mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, godiya muke wa shehimu Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Jama'a, za mu buɗe hanya na tambaya. Ya haƙuri, ku yi haƙuri, muna gyare-gyaren sake launi akan kullun cikin gyare-gyare muke. Duk jama'a, malluma da ke kan wannan shafi, in suka buga, ina gani iya minti 5 kamar kan da muka saba. Kai da ba su yi tambaya kawai su sauka. Kai da baka karatu a nan, ka kira ka yi tambaya. In kana neman ka yi ta'aliki, shi mu tambayi malam mai karatu, in ya yadda ka yi ɗan ta'aliki, in bai yadda ba kawai ka yi tambaya ka sauka. In kana da jayi akan haka, kai malami ne, shi mu baka hanya ka zo ka yi karatu akan abin da kake son ka yi taliki, malam bai yadda ba. Sa'annan na biyu, kowa duk firka yana da hanya ya bugo ya yi tambaya kuma cikin girmamawa da libana. Na gani hakan ita ce abin da muka tsara Da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Abba Abubakar Ali. Ina yi wa shishi na fatan alkhairi.
Masha Allah, Malam Abba, Shak yana jinka.
Allahumma amin.
Gaskiya ne, wannan karatu kware muna karuwa da shi sosai, dan ni kaina wallahi na ɗauka cewa Albani yana daga cikin, ban kai dai sahabbai ba kamar yadda wasu suke kai shi, amma dai na ɗauka cewa yana daga cikin tabi'ai. Ban taɓa tunanin Albani yana daga cikin mutane na zamaninmu ba, yadda nake jin ana ta yawan faɗan Albani Albani, a shi ma ɗan zamaninmu ne. Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Allahumma amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Masha Allah.
Masha Allah.
Okay.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Da yake mun ciccike shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Ahmadu Tijani daga Yola.
Ahmad Tijjani daga Yola. To, masha Allah, kana tare da Shak Mal Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Ai ma malam barka da yammacin yau.
Masha Allah, malam yana amsawa, yana jinka.
Kuma ina gaishe shi da wannan ƙoƙari da yake yi.
Masha Allah, yana jinka.
Tambaya na shine maganar da malam yayi na Albani baya bin babansa sallah.
Na'am.
Menene dalilin da yasa baya bin babansa sallah?
Menene dalilin da yasa?
Shine tambaya.
Ina gani wannan dalilai shehi ya kamar za mu koma baya kenan, saboda ya ka kawo wasu a ciki, ya ce wai domin akwai kabaruka a cikin masallacin, saboda kuma an canza wani lokaci da yake ganin cewa waɗanda suka canza nasu nan sun fi nasu ne na gaskiya, ba na ma'aifinsa ba.
To in akwai kaburruka a cikin masallacin, makaruhi ne ko kuma ya yake a addinin musulunci?
Very good. To shine tambaya mai kyau, mun gode maka da kai wannan tambaya sosai. Shek zai ba da amsa, mun gode. To bismillah, Shek.
Jawabi kamar yadda muka faɗa, babban abu na farko ba zallan rashin bin sa sallah ba ne Albani ya faru da tsakaninsa da babansa. Amma tunda akan iya wannan topic din yayi magana, da yawa wasu sun yi magana akan cewa makruhi ne, wanda shine mazhaba na jumhur na malamai, ba su akan cewa haramun ba ne ba. Shi kuma makruhi ba yanda zaka yi ka zo kai harkin ijma'i har ka batar da mutane ka nuna cewa sallolin su gaba ɗaya bata da amfani. Allah ya sauwaƙe, Allah ya taimake mu.